Gabatar da bayani akan al-muhitu min asma'illahi tabaraka wa ta'ala. Al-muhitu daga cikin sunayen Allah maɗaukaki. Al-muhitu shine Allah mai kewayewa. Amma kafin mu isa nan, za mu ɗauko karatu daga inda muka dakata insha Allah. Mujallar na farko, shafi na 74, a ɗaya littafin shafi na 119. Malamin ya ce wa min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai alwali. Mun yi bayani akan wannan suna a darasi na 51. Mun kawo bayanin Ibn al-Athir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis, juz'i na 5, shafi na 228. Ibn al-Athir ya ce wa min asma'ihi azza wa jalla alwali, daga cikin sunayen Allah maɗaukaki akwai alwali. Me ake nufi da alwali? Malikul ashiya'i jami'iha. Allah shine mai mallakan abubuwa gaba ɗayansu. Idan aka ce alwali, mai mallakan abubuwa gaba ɗayansu, sannan almutasarrifu fiha, shi ya mallaka, shi yake da ikon sarrafa su. Ibn al-Asir ya ce wa ka'annal wilaya tush'ir bit tadbiri wal quwwati wal qudra, bit tadbiri wal qudra wal fi'li. Kalma ta alwilaya ga Allah subhanahu wa ta'ala ta ɗauki ikon gudanar da al'amura da ikon halittarsu. Wato idan aka ce ma Allah alwali, ana tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala shi yake da cikakken ikon samar da abu, shi yake da cikakken ikon mallakansa, kuma shi yake da cikakken ikon gudanar da shi. Kowane abu shi ne alwali. Ma lam yajtami dhalika fiha lam yantaliq alaihi ismul wali. Saboda haka duk abin da bai tattara waɗannan siffofi guda uku ba, ba a kiransa alwali. Wato wannan shi ya nuna cewar alwali ya takaita ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce ma Allah alwali, Allah mai jibintar al'amura, to ɗaya ne daga cikin fassarar kalma ta alwali ɗin: samar da halitta, ikon mallakar halittar da kuma gudanar da wannan halitta shine ma'anar alwali. Mu ci gaba. Ya ce ƙila huwal maliku lil ashiya, kuma an ce alwali wato shine mai mallakan abubuwa, wal mutawalli, kuma shine wanda ke jibinta, wal mutawalli laha wal mutasarrifu bi mashi'atihi fiha. Wato Allah shi ya mallaki abubuwa, Allah shi ke jibinta su, Allah shi ke gudanar da su, wato da ainihin nufinsa. Abinda Allah ya nufa tun farko, abin da Allah ya kaddara ya hukunta, wannan abin shi ke gudana kan komi. Saboda haka duk abin da ka ga ya auku a duniya, wato tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ne, yana ƙarƙashin fassarar alwali. Ibn al-Asir a littafin An-Nihaya a mujallar na 5, shafi na 227, domin ya yi magana akan wannan sunan, shafin 227 zuwa shafi na 228, fi asma'illahi ta'ala alwaliyu. Sannan akwai sunan alwaliyu. Kaga alwaliyu da alwali kusan suna da kusanci ta wajen ma'ana, haka nan ta wajen tsarin kalma din. Amma idan aka ce ma Allah alwaliyu, huwan Nasiru, wato Allah mai ba da taimako. To sannan ana fassara shi da almutawalli umuril alam wal khala'iq alqa'imu biha. Allah shi ke jibintan al'amuran duniya gaba ɗaya. Allah shi ke tsayawa ya gudanar da komi. Saboda haka in ka ga ɗan adam ya yi wani abu, wannan ƙaddaran Allah ne. Duk abin da ka ga mutum ya aikata, Allah tabaraka wa ta'ala shi ya tsara, illa kawai ya saka masa tunanin ka aikata wannan abin, ma ba tsarin mutum ba ne. Al-Imam Zajjaj, littafin Tafsirul Asma, shafi na 55, ya ce alwaliyu huwa fa'ilun min almuwalati walwaliyu an-nasir. Saboda ka galibin malamai suna fassara alwaliyu da mai ba da taimako. Yana kafa hujja da aya ta 257 ta Suratul Baqara: Allahu waliyyul lazina amanu.
Allah shine waliyin waɗanda suka yi imani, wato Allah shi ke ba da taimako ga muminai. Allah ka ba mu taimakonka. Wa huwa ta'ala waliyuhum bi an yatawalla nasrahum wa irshadahum. Allah shi ke jibintan ba da nasara ga muminai, Allah shi ke jibintar shiryar da muminai. Al-maula min asma'illahi tabaraka wa ta'ala. Don haka mun samu sunan alwali da kuma alwaliyu, sannan akwai almaula. Waɗannan sunaye duka mun yi magana a baya, mun yi magana a kansu a baya. Idan aka ce ma Allah almaula, man tawalla amraka wa qama bi tadbiri halika, wa hadhihi min wilayati al-umum. Idan aka ce ma Allah almaula, ya jibinci dukkan al'amura, fa huwa man tarkanu ilaihi wa ta'tamidu alai, wanda ka dogara da shi, wanda shi ake ce ma almaula, wanda yana zama wilayatul khusus kuma yana zama wilayatul umum. Idan aka ce ma Allah almaula, yana zama reshe daga sunansa alwaliyu da kuma alwali, waɗanda kowannensu yana cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Illa dai alwaliyu, almaula, an samu saɓani ta wajen sanya shi a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'anarsa dai tana da kusanci da alwaliyu da almaula da alwali. Akwai waɗanda suka ambaci alwali daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, kamar al-imam al-Walid bin Muslim ad-Dimashqi, ya rasu a hijira ta 194. Hakanan Abdulmalik bin Muhammad as-San'ani, hakanan al-imam al-Baihaqi, saboda ya zo cikin suratul Ra'd. Wannan kalma ta alwali ta zo a cikin suratul Ra'd aya ta 11, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min walin wa ma lahum min dunihi min walin. Idan aka ce min walin, ana mai da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato baya ga Allah ba su da wani walin. Idan Allah ya yi nufin wata cuta za ta samu wasu mutane, to fa in ba Allah ba, waɗannan mutanen ba su da wani walin, kaga ba su da wani mai jibinta. Al-Imam al-Qurtubi ya ce malja'in, ba su da mafaka sai dai Allah shi kadai. Domin haka idan an shiga musiba, a daina tunanin wata hanya sabanin hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, domin babu musibar da za ta auku a duniya face Allah shi ya kaddara zuwanta, kuma babu wanda zai kauda wannan musibar sai shi Allah. Wannan abin da ayan da take karantar da mu a fili ba a ɓoye ba. Wa idza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu. Idan Allah ya hukunta wata cuta za ta samu mutane, to babu mai kawar da wannan musiba, babu mai mai da ita sai ta auku. Wa ma lahum min dunihi min wali, kuma ba su da wata mafaka koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka in musibar ma ta auku, ba wata hanyar da za a fita sai dai an koma ga Allah. Idan ba a koma ga Allah ba, to ba a gane kure ba. Allah ka samu gani. Wanda in ka dubi tafsirai, wannan fassaran al-Imam al-Qurtubi ya ce, kuma fassaran al-Imam Suddi daga cikin magabata, wato al-Imam Suddi ya ce ma lahum min dunihi min walin, wato min nasirin yamna'uhum min azabihi. Mutane ba su da wani mai taimako wanda zai kare su daga zuwan azabar Allah. Al-Imam Sa'di a tafsirinsa Taysirul Karimir Rahman a juz'i na 4 shafi na 825, wato fassarar wannan aya ta suratul Ra'd, ya ce ma lahum man yatawalla umurahum fayajlibu lahumul mahbuba. Idan musiba ta aukan ma mutane, mutane ba su da wani Allah wanda zai jawo musu abin da suke so. Idan an rasa zaman lafiya, to kar a yi tunanin akwai wanda zai kawo zaman lafiyan nan in ban da Allah. Da zarar zuciyarka ta yi tunanin wani zai iya kawo maka zaman lafiya, to ka bar hanya. Wa yadfa'u anhumul makruha falyahdharu min al-iqamati ala ma yakrahu Allah. Saboda haka idan mutane ba su son zuwan azaba, to su daina saba ma Allah, domin abin da ke kawo azaba shine sabon Allah. Khashyata an yahilla bihim min al-iqabi ma la yuraddu anil qaumil mujrimin.
A daina zunubi. Idan an daina zunubi saboda tsoron azaba za ta zo, idan azabar ta zo ba mai iya kare ta. Saboda haka walin akwai malaman da suke sashi a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ci gaba. Wa min asma'ihi albarru, kuma daga cikin sunayen Allah maɗaukaki akwai albarru, shi ma mun yi magana a kansa a darasi na 47. Albarru min asma'illahi ta'ala. Idan aka ce ma Allah albarru, ai al'atufu, Allah mai tausayi, ala ibadihi, Allah mai kirki ga bayinsa, shine albarru. Al'atufu ala ibadihi, yana tausaya ma bayi. Almuhsinu ilaihim, Allah shi yake kyautata ma bayinsa. Arrahimu bihim, Allah shi yake jin kai ga bayi. Wa min birrihi bi ibadihi, yana daga kirkin Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa imhaluhul asi, har da yake jinkirtawa mai laifi. Za ka yi laifi amma sai Allah ya jinkirta maka. Wannan kirki ne. Yana ganinka, ya san ka, yana da ikon ya hallaka ka a lokacin da kake saba mar, amma sai ya ƙyale ka, har ma kuma ya rufa ma asiri. Kana saba mishi yana rufa maka asiri, wannan kirki ne. To wannan yana daga cikin kirkin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma bayan ka saba mar amma zai kyautata maka. Shi yasa ya ce almuhsinu ilaihim, Allah mai kyautatawa ga mutane, arrahimu bihim, Allah mai jin kai gare su. Wa min birrihi bi ibadihi imhaluhu al'asi, alamar kirkin Allah subhanahu wa ta'ala shine jinkiri da yake mu mai laifi. La yu'akhidhuhu, baya kama mai laifi, fa yu'ajjiluhu an tauba. Wanda shine kalmar da ta zo a ɗaya littafin, amma a wannan ya ce fa yu'jilahu an tauba, wai ya katse ma hanzari ya hana ka tuba. Idan mutum yana laifi sai Allah ya ƙyale shi, saboda jinkirin rahamar Allah ne. Shi yasa mutane ma sun sani, da zaran asirin mutum ya toni sai ka ji an ce dubu ya cika. Me ake nufi da dubu ya cika? Ba rana aka fara ba, an yi abin ya kai sau 1000, shine sai Allah ya ce to kowa ma ya gani. Allah shi kare mu. So wannan shine yake nuna kirkin Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka saba mar, ka maimaita, ya ta jinkirta maka da fatan ko za ka tuba. Hakika wannan kirki ne. Allah ka gafarta mana. Wa min asma'ihi, daga cikin sunayen Allah akwai ar-ra'ufu, Allah mai tausayi. Fa'ulun minar ra'fa, wato ya taho a tsari na mubalaga da kalmar ra'fa, tausayi. Ƙila ar-ra'fa ablagu rahma wa araquha. Ana cewa ar-ra'fa ta fi tsanani akan ar-rahma, tausayi ya fi tsanani akan jin kai. Wa araquha, wato ya fi, idan aka ce araquha min ar-raqiqi diddul gilzi, wato ya fi tausasawa akan rahama. Rahamar Allah tausayi ne, amma idan aka ce ar-ra'ufu kamar tausayi ne na musamman daga ainihin rahama. Wa yuqalu, ya ce ana cewa innar ra'fata akhassu war rahmatu a'am. Tausayi ya keɓanta, idan aka ce rahama kuma ta game komai. Misalinsa shine duk abin da ka samu a duniya daga rahaman Allah ne. Amma idan aka ce rahama, kana iya samun ni'imar Allah ta hanya mai wuya, sannan kana iya samun ni'imar Allah ba tare da ka wahala ba. Samun ni'imar Allah ta hanya mai sauƙi ita ce take ƙarƙashin ar-ra'uf, Allah mai tausayi, ya baka ni'ima ba tare da ka wahala ba. Amma idan aka ce ar-rahma, yana iya baka ni'imar amma sai ka wahala. Don haka idan mutum ya fita sana'a zai wahala, ya yi faskare, ya tura wani abu mai nauyi ko ya ɗauka a kansa, ya yi aiki mai wahala kafin ya samu. Wannan wahalar da ya sha ya samu, duk da haka rahaman Allah ne. Amma idan aka ce tausayi, kana zaune a gida sai wani ya kwankwasa ƙofa ya ce da Allah ga wannan kyauta, baka ma wahala ba ka samu kuɗin, wannan shine tausayi. Amma idan ka wahala ka samu, nan ma kuma rahaman Allah ne, domin babu wanda zai baka sai Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi magana akan ar-ra'uf daga cikin sunayen Allah a darasi na 55. Wato abin da malamin ne ya faɗa, asali maganar al-Imam al-Khattabi ne a littafin Sha'anud Du'a, yana shafi na 91. Ar-ra'uf huwa ar-rahim al-atif bi ra'fatihi ala ibadihi.
Wa qala ba'dhum ar-ra'fatu ablaghu ar-rahma wa araquha, wa yuqalu inna ar-ra'fata akhassu war-rahmatu a'am, qad takunu ar-rahmatu ma'al karaha. Al-imam al-Khattabi ya ce rahama takan zo maka amma duk da ta hanyar da baka so. Misali, za ka samu aljanna amma ka ta jihadi, za a sare ka, ka yi sara, tana yiwa ka yi jinya mai tsanani kafin nan ka mutu, amma wannan shahadar taka rahama ce babba saboda aljannar da za ka samu. So don haka al-imam al-Khattabi ya ce ar-rahma ma'al karaha wala takadu ar-ra'fatu takunu ma'aha. Amma idan aka ce Allah ya tausaya maka sai ka samu aljanna ba ma shahada ta yaƙi, ka shiga aljanna ba tare da ka wahala ba, ba a je yaƙi da kai ba. Ar-ra'fatu ibaratun an sa'i fi idalati darar. Akwai fasara ta biyu, malamai ke cewa ar-ra'fa shine Allah ya kawar da cuta gare ka. Ar-rahma ibaratun an sa'i fi isalin naf'i, Allah ya isar da alheri gare ka. Ar-ra'fa a hana cuta zuwa gare ka shine ar-ra'fa, Allah ya tausaya maka, wata cuta bata same ka ba, wata musiba, wani bala'i Allah ya kawar da su. To wannan yana ƙarƙashin tausayin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma rahama fa, rahama wato ita ce iso da alkhairin zuwa gare ka, fasara na biyu kenan. Wa min asma'ihi azza wa jalla almajidu, kuma daga cikin sunayen Allah mabuwayi mai ɗaukaka akwai almajidu. Har yanzu Ibn al-Asir a littafin an-Nihayatu fi Garib al-Hadis a juz'i na 4 shafi na 298 yayi magana akan almajidu, ya ce fi asma'illahi ta'ala almajidu, almajidu walmajidu. Kaga akwai almajid, akwai kuma almajidu. Almajidu fi kalamil arab, asali da larabci idan aka ce almajidu asharaful wasi, wato mai daraja, Allah mai girma. Wa rajulun majidun mifdalun kasirul khairi sharifun. Idan aka ce mutum almajidu da larabci, idan aka danganta wannan kalma da mutum, to wannan mutum yana da yawan alkhairi, babban mutum ne mai kirki. Saboda haka in aka danganta almajidu ga Allah, wato Allah mai cancantar girmamawa. Kaga kenan da shi da almajidu suna tafiya tare. Amma asali ta sashin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala almajidu bai inganta ba, wanda ya inganta shine almajidu. Min siyagil mubalaga ala wazni fa'il, almajid, Allah mai cancantar girmamawa. Da shi da almajidu asalinsu guda ne. Wa huwa alwasi'ul karim, wato Allah shine wanda ke da karamci mai faɗi mai yawa, Allah mai yawan kirki. Don haka idan aka ce almajidu min siyagil mubalaga ala wazni fa'ilu, ya ce alwajidu bayan almajidu kuma akwai sunan Allah alwajidu. Alwajidu mun yi magana a kansa a darasi na 51. Wannan kalmar bata zo a cikin Alkur'ani ba, kuma bata zo a sunnar Manzon Allah ba. Babu inda za ka samu hujjan an kira Allah alwajidu. Al-Imam al-Jazari a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis a juz'i na 5 shafi na 156 ya tabbatar da wannan suna, ya ce fi asma'illahi ta'ala alwajidu. Idan aka ce ma Allah alwajidu, me ma'anarsa? Wato Allah mai wadata, huwal ganiyyu alladhi la yaftaqir, Allah mai wadata wanda bai talaucewa, shine alwajidu, mai hali. Wa qad wajada yajidu jidatan da larabci idza stagna gina la faqra ba'dahu. Idan aka ce alwajidu ana nufin mutumin da ya samu wadatar da ba zai taɓa talaucewa ba. Ana danganta Allah da alwajidu kasancewar Allah mawadaci ne wanda bayi da buƙata, tabaraka wa ta'ala. Ya ce walwahidu wal ahadu, sannan akwai alwahidu da kuma al'ahadu min asma'illahi subhanahu wa ta'ala, wato yana cikin suna cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Khulifa baina bila'il majidi wal majid, ya sake dawowa magana akan almajidu, ya ce an bambanta wajen ginin kalmomin.
Almajidu da almajid akwai bambanci ta wajen tsarin kalmomin. Me yasa aka bambanta? Liyu'akkad ma'anar wajidi, saboda ƙarfafa ma'anar alwajidi. Don haka kamar yana nufin da almajidu da almajidu da alwajidu asalinsu guda ne. Illa dai kamar inda muka ce almajidu shine kaɗai ya tabbata, sauran ba su zo cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da suka inganta ba. Idan aka ce alwajidu allazi huwal ganiyu, wato Allah shine mawadaci, fa yudallu bihi ala sa'ati wal kafra, ana kafa hujja da Allah alwajidu ne don a nuna cewar Allah mai yalwa ne, Allah mai mallakar abu mai yawa ne. Waliyata'allifa al-ismani, kuma saboda a haɗa waɗannan sunaye guda biyu, wai ta ƙaraba fil lafzi, ya zamanto suna da kusanci ta wajen ma'ana. Ya ce wa ma'anar wajidi wa ma'anar wahidi, idan aka ce ma Allah alwahid, wato Allah ɗaya, allazi lam yazal wahdahu, wato wanda bai gushe ba yana nan shi kadai, lam yakun ma'ahu akhar, Allah babu wani tare da shi. Wa qila huwa al-munqati'u al-qarin al-ma'dum an-nadhir, Allah shine wanda wato yake banta, al-munqati'u al-qarin, wan Allah shine wanda yake banta babu mai daidaita da shi, wato babu wani mai kama da shi, shine al-qarin wanda zaka daidaita shi da Allah subhanahu wa ta'ala, ba shi da sa'a, ba a cewa wane sa'an Allah ne, shine alqarin. Al-ma'dumun nadhir, Allah shine wanda ba shi da mai kama. To da in aka ce ma Allah al-wahid, Allah ɗaya, yana ɗaukan ma'anar wanda ba shi da mai kama da shi, wanda ba shi da mai daidaita da shi. Wa amma al-ahadu, amma idan aka ce ma Allah al-ahadu, domin al-wahidu da al-ahad kowannensu ya tabbata cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce al-ahad makaɗaici, idan aka ce alwahidu ɗaya, so kaga akwai bambanci, duk da cewar suna da kusancin ma'ana. Shine ya ƙoƙarin bambanta alwahidu da al'ahad. Faƙala ahlul arabiyya, ya ce masana larabci suna cewa asluhu wahudu, wato asalin al'ahadu shine wahud. Kuma wannan ya zo cikin lisanul arab, yana juzu'i na 15, shafi na 165. Wal farqu bainal wahidi wal ahad, abin da ya bambanta tsakanin sunan Allah alwahidu da kuma sunan Allah al-ahad, Allah ɗaya, Allah makaɗaici. Annal wahida huwa al-munfaridu bizati, idan aka ce ma Allah ɗaya, to Allah makaɗaici a zatinsa kenan, la yudammuhu akhar, babu wanda ke haɗuwa da shi ko ya kusance shi. Alfarqu bainal wahidi wal ahadi anna al ahada shay'un buniya li nafyi ma yuzkaru ma'ahu min al adad. Wannan shine ya zo a lisanul arab. Idan aka ce al ahadu, an gina kalman ne dan a kore yiwuwar samuwar adadi ga wannan. Don haka idan aka ce ma Allah al ahad, makaɗaici, wannan kalma tana kawar da yiwuwar a samu wani mai kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Wal wahidu, amma idan aka ce ma Allah ɗaya, ismun limuftatihil adad, wani suna ne da ke buɗe lissafi. Idan aka ce ma Allah ɗaya, kaga yana nuna guda ne, bi ma'ana babu wani wanda ke dacewa ya kama da shi. Wal ahadu huwa al munfaridu bil ma'ana la yusharikuhu fihi ahad. Shi Allah idan aka ce masa ɗaya, to ana nufin makaɗaici ta wajen ma'ana, bi ma'ana wato babu wanda ke tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala. Kila innal ahada yasluhu fi mawdi'il juhud. Wasu malaman masana larabci suka ce idan aka ce ma Allah al-ahad, wannan kalma tana inganta ne ta wajen da ake gardama, sai a kira Allah al-ahadu. Amma idan aka ce alwahidu fi mawdi'il isbati, idan ana son tabbatar da Allah sai a kawo alwahidu. Idan ana gardama sai a kawo al'ahadu. Idan babu gardama za a tabbatar da Allah sai a kawo al'ahadu. Wato innal ahada yasluhu fi mawdi'il juhud wal wahidu fi mawdi'il isbati. Kamar misali, Lam ya'tini min alqaumi ahadun, babu wani da ya zo min daga cikin mutanen. Kaga ana kawarwa. Wa ja'ani minhum wahidun, aka ce ai mutum ɗaya ya zo min daga cikin mutanen, kaga wannan isbati ne. Amma idan aka ce lam ya'tini min alqaumi ahadun, wannan annafiyu ne. Wato babu wanda ya zo daga cikin jama'an, babu wanda ya zo daga cikin jama'an, shi yasa sai aka kawo al-ahad. Amma wajen isbati sai aka ce ja'ani, hadha isbatun minhum wahidun. In aka ce ɗaya ya zo min, kaga tabbatarwa ne. So wato ta wajen tsarin magana shine ake bambanta alwahid da kuma al-ahad. Wala yuqalu ja'ani minhum ahadun, ba za a faɗi haka ba, saboda al-ahad yana tabbata ne ta wajen annafiyu, amma al-isbatu ana kawo wahidun ne. So da larabci ba za a ce ja'ani minhum ahadun, la, sai dai ja'ani minhum wahidun. Idan za a kore sai a kawo ahadun, amma duk ma'ana su guda ne. Wa min asma'ihi, daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai aljami'u, Allah mai tattarowa, walmani'u, kuma Allah mai karewa, mai ba da kariya shine almani'u. Faljami'u, idan aka ce ma Allah mai tattarowa, huwa alladhi yajma'u al-khala'iqa li yawmin la rayba fihi. Wato Allah shi yake tattaro halittu saboda tsayuwar wani yini wanda ba makawa yana zuwa. Za ka yi tambaya, wai mutanen da suke ta mutuwa ina suke zuwa? Allah shi yake ta tara su, shi yake ta tara su a wani waje wanda shi ya sani, ba makawa kuma duk sai mun je. Allah ya kyauta ƙarshen mu. To shi yasa ake kiran Allah aljami'u, wato Allah mai tattara halittunsa. Wal mani'u, idan aka ce ma Allah almani'u, mai ba da kariya, huwa Nasiru alladhi yamna'u awliya'ahu, wato Allah shine mai ba da nasara, mai taimako wanda ke kare waliyansa, masoyan shi. Ai yahutuhum wa yansuruhum, wato Allah shi ke ba su inaya, shine yahutuhum, al-ihata, al-inaya, ma'ana su guda. Allah shi ke ba da lurarsa ga waliyan shi, Allah yana ba da kulawa ga masoyan shi. Allah ka samu na cikin su. Idan aka ce yahutuhum, wato Allah yana ba da lura ga waliyansa, wa yansuruhum, kuma yana taimakon su. Wa min asma'ihi, wato wannan kalma ta aljami'u da almani'u, kafin mu wuce ya kamata mu sani ba sa cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da suka inganta. Amma akwai malamai daga cikin magabata, manyan masana, waɗanda suke ganin aljami'u da almani'u suna cikin sunayen Allah. Kuma manyan malamai kamar alwalidu San'ani, kamar Ibn Manda, kamar Ibn al-Arabi, hakanan Ibn al-Wazir al-Yamani, kamar Ibn Hajar al-Asqalani, don in ka dubi inda ya tattaro sunayen Allah ya sanya aljami'u. Sannan akwai al-Imam al-Baihaqi. Me dalilin da yasa ake cewa aljami'u yana cikin sunayen Allah, wannan manyan malaman nan suka yarda da haka? Saboda Suratu Ali Imran aya ta 9, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Ya Allah, lalle kai ne mai tattara mutane a wani waje saboda jiran tsayuwar wani yini wanda ba makawa yana zuwa, kuma shi Allah bai saba alƙawura. A Suratul Nisa'i kuma aya ta 140, inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Allah shine mai tattara kafirai da munafikai ya zuba su a wutan jahannama gaba ɗayansu. Allah ka saba ma ciki. To sai dai ba shakka, duk da cewar manyan malamai ne, hujjarsu ba ta da ƙarfi, domin abin da ya tabbata shine mun yi magana a kai a baya, jami'u ta inda zai zo cikin sunayen Allah shine ka ƙarasa shi. Ba za a kira Allah aljami'u ba, babu hujja. Sai dai ka kira shi jami'un nasi liyaumin la raiba fihi a matsayin suna guda. To idan ka faɗi haka, ba shakka ya zo a cikin Alkur'ani, wanda mun ƙirga su, wanda suna cikin min asma'illahi al-mudafa, suna daga cikin sunayen Allah waɗanda ba sa tsayawa su kaɗai sai an jingina da wasu kalmomi. Lam yathbut min sifatillahi ta'ala al-husna istiqlalan, amma a matsayin aljami'u suna mai zaman kansa, wannan babu hujja a cikin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah.
Ƙarasa wanda mun yi bayanin misalai na sunayen Allah da ba su zo a kalma ɗaɗɗaya ba, wanda daga cikinsu ba shakka akwai jami'un nasi. To kuskure ne mutum ya sama yaro suna Abdul Jami'i, la, sai dai a ƙarasa Abdu Jami'in Nasi li yawmin la raiba fihi. Kaga zai ɗan yi wahalan kira. Wannan bayaninsa ya zo a Majmu'u Fatawa, mujallar na 22, shafin 481. Ya ce wal mani'u, idan aka ce wa min asma'ihi, daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, kaga ya kawo almani'u huwa an-nasiru alladhi yamna'u awliya'ahu yahutuhum wa yansuruhum. Allah shine mai ba da taimako, mai ba da kariya ga waliyansa, mai ba da lura gare su, ya taimaka musu. Wannan shi ma da kuskure, ba a kiran Allah almani'u, kamar yadda ba za a kira shi aljami'u ba, ba za a kira Allah almani'u ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi magana akai a littafin Bada'i'ul Fawaid a mujallar na farko, shafi na 167. Yace inna asma'ahu ta'ala minha ma yutlaqu alaihi mufradan wa muqtarinan bi ghairihi, wa minha ma la yutlaqu alaihi bi mufradihi bal maqrunan bi muqabalihi. Wato sunayen Allah kashi biyu ne. Akwai sunan da ya tabbata shi kadai ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar a ce ma Allah ar-rabbu, kamar a ce ma Allah Allahu, kamar a ce ma Allah subhanahu wa ta'ala ar-rahmanu ko ar-rahimu. Waɗannan sunaye ne da suka tabbata ɗaya-ɗaya, nan ka kira Allah da waɗannan sunaye ba laifi ba ne. Amma kashi na biyu shine sunan Allah da ya taho a haɗe da wani, kamar misali almani'u wa barru, Allah mai ba da kariya kuma Allah shi ke cutarwa. So kaga ba za ka sanya sunan almani'u kaɗai ba, sai ka haɗa da abbarru. Fala ya juzu an yufrada hadha an muqabalihi. Ba daidai ba ne ka sa almani'u banda abbarru, saboda yana kawar da kamalar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai an haɗa su ne ake samun kamala. Fa innahu maqrunun bil mu'ti wan nafi'. Idan aka ce ma Allah al mu'ti, Allah mai bayarwa. So idan ka sa ma yaro suna Abdul Mu'ti, bawan mai bayarwa, bai samar da kamala ga Allah ba, sai kuma ka hada da almani'u, bawan mai bayarwa, wan nafi'u, bawan mai amfanarwa, mai bayarwa mai hanawa, mai amfanarwa mai cutarwa. Wato sai ka hada su biyu. Fa huwa al-mu'ti al-mani'u, saboda haka Allah shike bayarwa, Allah shike hanawa. So waɗannan sun zo a haɗe, duk da hakan ma dai hadisin da ya kawo su bai inganta ba, saboda haka cire almani'u daga cikin sunayen Allah shi ya fi dacewa. Ya ce wa min asma'ihi aljamil, kuma daga cikin sunayen Allah akwai aljamilu, Allah kyakkyawa, wanda shi ma mun yi magana a kansa a baya a darasi na 49. Ya ce wa huwa mujammilu, wa huwa mujammilu, asali haka ya zo, amma nan sai ya ce wa huwa mujmilu al-muhsin. Wa huwa al-mujammilu fa'il bi ma'ana mufa'ilin, amma nan ya ce wa huwa al-mujmilu al-muhsin, Allah shi ke ba da kyau. Duk inda ka ga wani aka ce ai wani kyakkyawa ne, ba shi yayi ba. Dukkanmu kowa ya taho ne ya tarar da kyansa, babu wanda ya kanshi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka. Haka ne ko? Allah shi ya halicce ka ya daidaita ka, kuma a ƙarshe yake cewa fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Duk surar da Allah ya yi nufi sai ya ɗora ka akai. Don haka kana tashi kaga wata sura, wannan tsarin Allah ne. Wanda shi yasa ya ce masa al-mujmil, Allah mai ba da kyau, ko al-mujammilu, al-muhsin, Allah shine mai kyautatawa. Fa'ilun bi ma'ana muf'ilun. Wa qila ma'ana al-jamil zunnuri wal bahja. Wasu na cewa ma'anan aljamilu shine Allah shi ke da haske, Allah shi ke da armashi. Duk inda aka samu haske daga Allah ne, duk inda aka samu abu mai armashi mai kyau daga Allah ne. Wannan ma fassaran al-Imam al-Khattabi ne. Wato in ka samu littafin Sha'anu du'a ina al-Imam al-Khattabi, zaka ga da yawa bayanin mai littafin nan daga cikin wannan littafin yake ɗaukowa. Allah ya musu rahama. Al-Imam al-Khattabi ya ce al-jamilu huwa al-mujammilu al-muhassinu. Asali abin da ya faɗa a littafinsa, fa'ilun bi ma'ana mufa'ilun. Wa qad yakunu al-jamilu ma'anahu dhun-nuri wal bahja. Kuma ya zo cikin Kitabul Asma'i was Sifat na al-Imam al-Baihaqi, yana shafi na 65. Wa qad ruwiya fil hadis, ya ce kuma an ruwaito a hadisi, an samu hadisin manzon Allah, shine hadisi na 52 a wannan littafin. Allah tabaraka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah jamilun yuhibbul jamala. Wato Allah kyakkyawa ne, yana son kyau, yana son mutum ya zama mai ado. Mun yi bayani akan wannan hadisi a darasi na 49. Ya taho a hadisin al-Imam Muslim, yana Kitabul Iman, hadisin Abdullah bin Mas'ud, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibrin. Duk wanda ya zamanto a zuciyarsa akwai girman kai gwargwadon wato ƙwayan zarra, ba zai shiga aljanna ba. Allah ka tsare mu. Duk mutumin da ya zama a zuciyarsa akwai girman kai gwargwadon ƙwayan zarra, ba shi ba aljanna. To wannan ya tada hankalin wani mutum yana zaune gaban manzon Allah, ya ce inna rajula yuhibbu an yakuna sawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Ya Rasulallah, mutum yakan so a ce tufafinsa na da kyau, takalmansa na da kyau. Ko wannan girman kai ne ya zama kana ado, kana shiga mutane? Sai manzo Allah ya ce inna Allah jamilun yuhibbul jamala. Ai Allah kyakkyawa ne, yana son ado. Alkibru batarul haqqi wa gamdun nasi. Sai manzo Allah ya fassara mana abin da ake nufi da girman kai. Girman kai wato shine kin gaskiya da raina mutane. Allah ka tsare mu. Wa min asma'ihi, daga cikin sunayen Allah akwai alkafi. Wa huwa alladhi yakfi ibadahu muhimma, wa huwa alladhi yakfi ibadahu muhimma. Idan aka ce ma Allah alkafi, Allah mai isarwa, Allah mai isarwa. Wa huwa alladhi yakfi ibadahu almuhimma, Allah shine wanda ke isar ma bayinsa muhimmin abin da ke gaban su. Wa yadfa'u anhumul mulimma, kuma shine wanda ke kare su wato daga almulim, shine annazilatu shadida. Idan aka ce almulim a harshen Larabci, wato musiba mai tsanani, bala'in da an daɗe ba ga irinsa ba, shine almulim. Wanda ya zo cikin Lisanul Arab a juz'i na 13, shafi na 236, Ibn al-Manzur ya ce almulimmatu da Larabci ma'anarta annazilatu shadida, musiba mai tsanani wanda akan daɗe bata sauko ba. Irin wannan musibar ita ce ake kira almulimma. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yakan kare mu daga musibu masu yawa saboda imaninmu. Allah ka samu cikin waɗanda kake bawa kariya. Wato idan mutane suka riƙe addini da kyau, sai a daɗe ana jin daɗi. Ba wai musibar ba ta nan ba ne, la, tana zuwa, amma sai Allah ya dinga kare ta, ba za ta iso gare ku ba. Shine wakafa Allahu almu'minina alqital. Allah ya isar wa mu'minai yaƙi. Kai kana zaune, kana da makiya kullum suna harinka, amma ba za su yi ci nasara ba, saboda Allah shi ke ta baka kariya, ba zai ma bar musibar ta iso gare ka ba. Dama da zaran kaga musiba na sauka cikin musulmai, to akwai laifuka da ake aukuwa wanda an ki bari. Allah ka samu gane. Shi yasa malamin ya ce idan aka ce ma Allah alkafi, Allah mai isarwa, wato Allah yana isar ma bayinsa muhimmin abin da ke gabansu. Da zaran wata damuwa ta same ka, sai Allah ya yaye maka. Idan musiba ce, Allah ya tsare ta, ba za ma ta iso ba. Ma wannan sai ga masu imani. Allah ka samu iya. Yau wannan ma yana cikin bayanin al-Imam al-Khattabi a littafin Sha'anud Du'a, shafi na 148. Wa huwa alladhi yuktafa bi ma'unatihi an ghairihi. Al-Imam al-Khattabi ya ce Allah shine wanda ake isar, wanda taimakonsa yake isan bayi shi kadai. Idan Allah ya baka taimako, baka buƙatar na kowa. To babu wanda taimakonsa yake isan bayi wato sai Allah. Wa yustagna bihi amman siwahu, Allah shi kadai ake samun wadata wato gare shi ba tare da an nemi taimako wajen wani ba. Shi ma kalma ta alkafi mun yi magana akan ta a darasi na 61 Ma'anar alkafi, Allah mai isarwa. Amma in ka koma ta sashin inganci, hadisin bai inganta ba, saboda yana Sunan Ibn Majah ya zo da ƙarin almuhuyi, almumitu, almani'u, alkafi. Kuma al'imamu Tirmizi ya raunana hadisin shi ma ta riwayarsa, shine hadisi na 3507. Wa min asma'ihi, daga cikin sunayen Allah akwai almaliku. Menene almaliku? Ya ce wa huwa almaliku, Allah mai mallaka shine almaliku. Wa bina'u fa'ilin lil mubalaga fil wasfi, ginin fa'ilun shine almaliku, an kawo shi ne saboda nuna tsanantawa ta wajen siffan. Idan aka ce ma Allah mai mallaka, to Allah mai makuran iko na mallaka shine almaliku. Wa kad yakunu bi ma'anar mulki, yana iya kasancewa da ma'anar mallaka din, kamar yadda ya taho a Suratul Qamar aya ta 55, inda malikin muqtadir. Fa huwa aksaru mubalaga wa aqwa fi ta'kid sifati lillah. Wato ya fuka kira Allah almaliku, almaliku ya fi tsanantawa, ya fi tsananta nunar iko ga Allah subhanahu wa ta'ala akan almaliku, wanda ya zo cikin Alkur'ani sau ɗaya kadai a wannan aya ta Suratul Qamar. Shi ma mun yi magana a kansa a baya, ya gabata a darasi na 42. Wa min asma'ihi, daga cikin sunayen Allah akwai as-sadiqu, Allah mai faɗan gaskiya, wato Allah mai gaskiya. Wal muhitu, Allah mai kewayewa, haka ne? Wal mannanu, Allah mai yawan kyauta. Idan aka ce ma Allah almannanu, kasirul ata'i, mai yawan kyauta, domin almannanu yana ɗaukan ma'anar mai yin gori. Don haka sai Ibn al-Asiri a littafin An-Nihaya a mujallar na 4 shafin 366 ya ce fi asma'illahi ta'ala almannanu, almannanu huwa al-mun'imul mu'ti, Allah shine mai bayarwa mai ni'imtawa. Sai ce min almanni, almannu al'ata'u, kyauta ne da Larabci. Kar ka ɗauke shi min alminna, in ka ɗauka daga alminna gori ne. Saboda ka almannanu Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan kyauta. Sai ce fasadiku, idan aka ce ma Allah mai gaskiya, alladhi yasduqu qawluhu, shine wanda maganarsa gaskiya ce, in ya faɗi magana yana gaskantawa. As-sadiqu alladhi yasduqu qawluhu wa yasduqu wa'duhu, maganarsa gaskiya, alkawarinsa gaskiya. Kuma ya ba da misali kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Suratul Nisa aya ta 122, wa man asdaqu min Allah qila, wa yafi Allah faɗan gaskiya. Wa qawluhu fi Zumar, a Suratul Zumar kuma aya ta 74, alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu. Yan aljanna suna cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya gaskanta mana alkawarinsa. Saboda Allah ya yi alkawari ga masu imani tun daga duniya, wanda ya yi biyayya gare shi da manzonsa to Allah zai ba shi aljanna. To idan ka tashi a lahira sai ga aljannar an baka, kaga za ka yi ma Allah godiya saboda ya gaskanta alkawari da ya maka a nan duniya. Ya ce in ka yi kaza za ka samu aljanna, ka yi ɗin kuma ka samu aljanna. So akwai buƙatar a yi ma Allah godiya. Saboda haka as-sadiqu ga Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin suna, wanda shi ma mun yi magana a kansa a baya. Wato Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujalla na 11 shafin 221, ya ƙirga wasu sunaye waɗanda ana yawan faɗansu amma ba su inganta ba. Iddatu asma'il lam tarid bi lafzil ismi, akwai sunaye waɗanda sun zo cikin Alƙur'ani amma ba a tsarin suna ba. Misali anan, wa man asdaqu minallahi qila, ai ba a matsayin suna bane. Wa yafi Allah gaskiyar magana? Kaga ba a ce Allah mai faɗan gaskiya a matsayin suna ba. Wa yafi Allah faɗar gaskiyar magana? Ko alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu da ya kawo, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya gaskanta mana alkawarinsa. Ya ce akwai sunaye waɗanda ba su tabbata a matsayin suna ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, sai dai siffa ga Allah.
Ya ce kamar as-sadiqu, kamar al-mun'imu, kamar al-mutafaddilu, kamar al-mannanu, ya kawar da su cewa ba sa cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wanne ne ya inganta ga Allah? Maimakon as-sadiqu sai ka ce ma Allah al-haqqu. Shi ma mun yi magana a kansa. Kiran Allah al-haqqu, me ma'anar al-haqqu? Allah na gaske. As-sadiqu Allah mai gaskiya, amma al-haqqu Allah na gaske. Idan aka ce na gaske yana da bambanci da mai gaskiya. Wato na gaske ana tabbatar da shi Allah shi ne na gaske. Wani malami ke cewa duk abin da ka gani bai tabbata ba, babu tabbatacce sai Allah. Yanzu dukkan mu ɗin nan akwai ranar da za a waye gari babu mu, ko kabarin ma bayan an binne ba mamaki wata shekara in ta zo ka ga wurin ya zama hanyar mota, saboda daɗewar makabartan har an manta. So babu mai tabbata na gaske sai Allah. Duk abin da ka gani, kullu shay'in batilun ma khala Allah. In banda Allah Tabaraka wa ta'ala babu abu na gaske. Saboda haka abin da ya tabbata Allah ne ya kaddara zai tabbata. Wannan shi yasa ake ce ma Allah alhaqqu, wanda ismu fa'ilin ne. Ibn Hajar ya ce idan aka ce ma Allah alhaqqu, Allah na gaske, ya zo cikin Fathul Bari a farkon mujallar na 3. Ai almutahaqqiqul wujud, Allah shine wanda samuwansa ta tabbata. Duk wani abin da ka sani samuwarsa ba ta tabbata ba, sai fa idan ka bi Allah da manzo ka shiga aljanna to samuwarka ta tabbata. Wannan shine zaka samu rayuwa ta har abada. Amma duk wanda bai bi Allah ba rayuwarsa ba ta tabbata ba, samuwarsa labari ne. Almutahaqqiqul wujud as-sabitu bila shakkin fihi, tabbatacce wanda babu shakka game da shi shine Allah. Saboda haka yasa in mutum ya ce yana shakkar akwai Allah, shi Allahn da kansa a Ƙur'ani yake tambaya, afillahi shakkun? Yanzu har a bayi shakkan akwai Allah, ai kai ne ma ya kamata kai shakkan, kai ɗin gaskiya ne kuwa kana da rai? Kamata ya kai shakkan kanka ba kai shakkar Allah ba. Me dalili? Saboda yadda ka fito duniya komai an gama, ga yatsu, ga fuska, ga kafa, ga zuciya, ga komai, kana ta gudu. To a nan wa ya yi ka? Ai ya kamata mutum ya tambaya ko? Ba kai kai kanka ba, a kenan ka san akwai wanda ya ka, wanda ya yi kan nan shine tabbatacce, saboda ya tsara ka a yanda wato yanda ya kaddara. Al-imam al-Qurtubi ya ce hadha al-wasf lahu subhanahu wa ta'ala bil haqiqa khassun bihi. Idan ana magana sunayen Allah, idan aka ce ma Allah al-haqqu ya keɓanta gare shi, dan babu wanda ke ɗaukan wannan suna in banda Allah, la yanbaghi li ghairihi, baya cancanta wani ya ɗauki wannan siffa. Saboda aka ce ma yaro Abdul Haqqi suna ne ingantacce, amma idan aka ce mata Abdul Sadiqi sunan bai inganta ba, saboda as-sadiqu bai inganta a matsayin suna cikin Alqur'ani ko hadisin manzon Allah ba. Amma al-haqqu ya tabbata sunan Allah subhanahu wa ta'ala. To sai mu je al-muhitu. Ya ce wal muhitu, idan aka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kewayewa, wanda shine al-muhit, huwa alladhi ahatat qudratuhu bi jami'i khalqihi. Allah shine wanda ikonsa ya kewaye dukkan halittu. Me ake nufi da Allah mai kewayewa? Sai malamin ya fassara shi da ta sashin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ce ma Allah mai kewayewa saboda ikonsa ya kewaye dukkan halittu. Wa huwa alladhi ahata bi kulli shay'in ilma. Allah shine wanda ya kewaye dukkan komai da ilimi. Wa ahsa kulli shay'in adada, kuma Allah shine wanda ya kididdige adadin kowane abu. Saboda haka Allah yana da lissafin komai. Allah subhanahu wa ta'ala ikonsa ya mamaye komai. Wato abin da zai gwada maka ihatatullahi subhanahu wa ta'ala, Allah ya kewaye komai da sani, shine misali a ce maka kaza ta yi ƙoyi. Lokacin da ƙoyin ya taho duniya, ka ɗauka da kyau, za ka ga wani huji a jikinsa? Babu huji. A mulmule wannan ƙoyin yake. Amma idan ya samu wani lokaci da Allah ya ba shi dama na ƙyanƙyasa, bayan lokacin ya wuce sai ka ga kaza ta hito daga ciki.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala kafin ma kazar ta zo duniya ya kewaye ta da sani, ya riga ya sani. Kai da Allah ya halicce ka a cikin mahaifa, wanda an halitta ne daga maniyyi, wannan halittar ana yin sa, ita mahaifiya bata san ana halittar ba, sai dai ta ga cikinta na kumbura. Allah ya san me yake yi, saboda haka ya riga ya kewaye ka da sani. Ranar da aka haifi jinjiri baka ganin akwai wata kafa da ba a gama ba sai ya zo duniya a karasa. Ai kaga dan adam idan yayi gini akan bar wani ƙarshe wanda daga baya za a toshe ko? To shi Allah baya yi, gaba ɗaya yake yin halittarsa, gaba ɗaya halittar take fitowa. Saboda haka idan aka ce kaza za ka ɗauka za a fara yin kai kafa. Allah subhanahu wa ta'ala da ya aje ƙoyin, to halittar kazan ana yin ta ne gaba ɗayanta. Saboda haka da an gama halittar kazar da kanta za ta buɗe ƙoyin ta fita. Wanda ke gwada maka wato iko na Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ke tabbatar maka samuwar Allah, wanda kowace halitta da hanyar fitowanta, sannan kuma da hanyar tsiranta. Idan aka ce maka wannan halittar Allah ya yi ta daga ƙoyi, to tana fita za ka ga duk abin da take buƙata Allah ya bata. Ka dai san kaza bata da mama bare ta ba ma 'ya'yanta nono, amma 'yan tsakin suna fita, Allah ya koya musu ga yadda za ku samu abinci, saboda haka ba sa zama da yunwa. Wannan kadai bai isa ɗan adam ya yi tunanin samuwar Allah ba. To wannan shi yana daga fassaran almuhitu. Allah ya kewaye komai da iko, ya kewaye komai da sani, Allah ya kewaye komai da ganinsa, Allah ya kewaye komai da jinsa. Kaga kenan ya kewaye komai da ƙuduransa, da iliminsa, da jinsa, da ganinsa. Wanda shi yasa ake ce ma Allah subhanahu wa ta'ala al-muhitu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Al-muhitu gare shi ya tabbatar wato kalmar al-muhit ya jingina ta ma'ainihin kansa. Da farko suratul baqara aya ta 19, Allah madaukake ya ce auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadara al-maut. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu muhitun bil kafirin. Allah mai kewayewa ne ga kafirai. Sannan na biyu suratu Ali Imran aya ta 120, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Wato idan wani abu mai kyau ya samu musulmai, su munafikai da kafirai ba sa so, ba sa san wani abu mai kyau ya samu musulmai. In wani abu mara kyau ya samu musulmai sai su dinga farin ciki. Shine Allah ya ce in dai za ku kiyaye dokokin Allah ku yi hakurin zama da su, la yadurrukum kaiduhum shay'a, duk kaidin da suke yi ba zai cutar da ku da komai ba. Inna Allah bima ya'maluna muhitun, Allah mai kewayewa ne ga abin da suke aikatawa. Wuri na uku shine suratul nisa'i aya ta 108, yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum iz yubayyituna ma la yarda min alqawli wa kana Allah bima ya'maluna muhita. Suna ɓoye wa mutane amma ba sa ɓoye ma Allah. Shi munafiki yana ɓoye wa mutane ayyukansa amma ai bai ɓuya ga Allah ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa ma'ahum, ai Allah yana tare da su, iz yubayyituna ma la yarda min alqawli, lokacin da suka kwana suna tattauna maganar da shi bai yarda da ita ba, suna tattauna yadda za a kulla makirci, yadda za a cutar da wani. Wa kana Allah bima ya'maluna muhita, Allah ya kasance mai kewayewa game da abin da suke aikatawa. Wuri na huɗu suratul nisa'i har yanzu aya ta 126, Allah maɗaukaki ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kana Allah bi kulli shay'in muhita. Duk abin da ke sammai, duk abin da ke ƙasa na Allah ne.
Wa kana Allah bi kulli shay'in muhita. Allah ya kasance mai kewayewa ga dukkan komai. Allah ya kewaye dukkan komai. Guri na biyar, Suratul Anfal, aya ta 47: wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nasi wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhitun. Allah yana gargaɗin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a fita yaki. Allah ya ce kar ku zam kamar waɗancan kafirai, in sun fita tafiya yaƙin suna takama, suna saba ma Allah, suna hana bin addinin Allah. Shine Allah ya ce yana kewaye da duk abin da suke aikatawa. A Suratu Hud za ka samu wuri na shida, aya ta 92, wanda yake ba da labarin Annabi Shu'aibu alaihi salam. Qala ya qaumi, wato qala Shu'aibun, Annabi Shu'aibu yake gaya wa mutanensa, ya qaumi arahati a'azzu alaikum min Allah. Dan jama'ar Annabi Shu'aibu suna cewa in ba dan yan uwanka ba da ka gane kuranka, muna ragan maka a garin nan saboda kai danginka manyan mutane ne. Shine sai ya ce musu yanzu dangina sun fi daraja a wajen ku fiye da Allah? Ina kiran ku zuwa ga Allah, ba Allah ba ne damuwar ku, dangina. Wattakhastumuhu wara'akum zuhiriya, kun aje Allah ta bayan ku kuna izgilanci. Inna rabbi bima ta'maluna muhit. Annabi Shu'aib ya ce Allah mahalicci na ya kewaye abin da kuke aikatawa. Wuri na bakwai, Suratu Fussilat, aya ta 41: ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim. Allah ya ce ka sani suna kokwantan haduwansu da Allah. Domin kafiri yana shakka, in kafiri ya ga an yi mutuwa sai ya ce kai wannan ya tafi kenan har abada. Shine sai Allah ya ce ala innahu bi kulli shay'in muhitun. Shi fa Allah mai kewayewa ne ga dukkan komai. Wuri na takwas shine Suratul Buruj, aya ta 20: wallahu min wara'ihim muhitun. Allah mai kewayewa ne ta bayansu. Kaga ya gwada cewar Allah subhanahu wa ta'ala yana kewayewa. Kuma cikin waɗannan ayoyi mun samu ishara da take nuna Allah ya kewaye halittunsa, kamar yadda muka ce ta ikonsa da jinsa da ganinsa. Don kalma ta al'ihata, wannan ita ce fassaranta, ya zo cikin Lisanul Arab, mujallar na 4, shafi na 273. Kullu man balaga aqsa shay'in wa ahsa ilmuhu faqad ahata bihi. Duk wanda ya samu ilimi mai zurfi sai a ce ya kewaye abu da Larabci. Wato ilimi in yayi yawa sai a kawo al-ihata. Don haka yasa da yawa malamai suna fassara kalmar al-ihata ga Allah a matsayin Allah ya kewaye komai da ilimi. Babban misali shine labarin Annabi Suleiman alaihi salam. Annabi Suleiman a lokacin da ya bincike sojoji bai ga alhuda-huda ba, ya yi alkawari sai ya yi ma alhuda-hudan nan azaba. Can jimawa a Suratun Namli, aya ta 22, sai ga alhuda-huda ya zo. Da alhuda-huda ya zo sai ya ce, kamar yadda Allah ya ba da labari, fa makatha gaira ba'idin fa qala ahattu bima lam tuhitu bihi. Wato alimtu ma lam ta'lam, shine ahattu bima lam tuhitu bihi. Na samu ilimi makura. Ilimi in ya kai makura shine ake danganta al-ihata gare shi. Na samu ilimi makura wanda kai baka samu ba. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Wato alimtuhu min jami'i nawahihi, min jami'i jihatihi. Na tafi wannan ƙasa na samu ilimi ta kowace hanya, ilimin da babu shakka na ga wasu mutane suna shirka wanda kai baka sani ba. Yana gaya ma Annabi Suleiman alaihi salam. So idan aka danganta al'ihata ga Allah, Allah ya kewaye duniya, ya kewaye sammai da ƙasa, wanda waɗannan ayoyi sun kawo mana. Kewaye wanda ake magana a kai ta ilimi ne, saboda wannan fassara da aka samu daga aya ta Alƙur'ani. Allah ya kewaye dukkan halittu ta iliminsa da ikonsa da jinsa da ganinsa. Saboda haka babu inda za ka tafi a sararin samaniya ko a doron ƙasa face Allah ya san kana wurin, kuma Allah yana ganinka, sannan kuma yana jinka, kuma a ƙarƙashin ikonsa kake. Wato babu yadda za a yi ɗan adam ya cimma wani matsayi a duniya wanda zai gagari Allah. Ka ɗau misali da duniya yadda ta ci gaba a yau da ƙere-ƙere da ake yi Duk wannan kyautar Allah ne. Kuma duk abin da Allah ya ba ma ɗan adam, har yanzu ɗan adam bai gagari Allah ba, ya riga ya kewaye shi. So idan aka danganta al'ihata gare ga Allah subhanahu wa ta'ala, ana ajiye al'ihata ɗin ta sashin ilimin Allah da ganin Allah da jin Allah da ikon Allah. To wannan yake nuna cewa wato shi Allah subhanahu wa ta'ala almuhitu yana cikin sunayensa, kuma yana cikin sunayen zati, wato yana cikin siffofi na zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin da aka ce siffar aiki, akwai lokacin da Allah bai zamanto almuhitu ba. Shi Allah subhanahu wa ta'ala da'iman almuhitu ne. To wanda ya tabbata kenan, wato suna ne na zati, siffar zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Illa dai akwai mushkila a nan, wanda mushkilar ita ce idan aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kewaye dukkan halittu, mushkilar tana nuna wanda ke cewa Allah yana ko'ina kaga ya samu hujja. Idan aka ce Allah ya kewaye komai, za ka ɗauka ko to wanda ya ce Allah yana ko'ina ya samu hujja ta ƙarƙashin almuhitu. Sannan idan aka ce Allah almuhitu ne, yana ƙasa da mu, wannan ita ce mushkila ɗin, tunda ya kewaye komai, shin da zatinsa ne ko ta aikinsa ne? Babu shakka siffa ce ta zatin Allah subhanahu wa ta'ala, amma ana aje shi ta sashin jin Allah da ganin Allah da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Wato akan wannan mushkila Ibn Abil Izz al-Hanafi ya yi sharhi a kai, wato yana sharhin Aqidatu Tahawiyya, yana juz'i na 2 shafi na 372. Malamin ya ce laisal muradu min ihatatihi bi khalqihi annahu kal falaki. Kar ka ɗauka da aka ce Allah ya kewaye halittu, kewaya wadda Allah ya yi ma halittu, kar ka ɗauka kamar alfalak, wato shine wato tari na taurari. Don in ka dubi taurari da suke sararin samaniya, ai a tari tari suke. Saboda haka idan aka ce duniyar da muke kai, doron ƙasa, yana ƙarƙashin wani alfalak ne da aka gama kaf, sai Allah Maɗaukaki ya ce Allah ya kewaye halittunsa gaba ɗaya. So kar ka fara suranta duk inda ka dosa, wato za ka taras da zatin Allah subhanahu wa ta'ala, ba wannan ba ne. Saboda haka idan ka ɗauki wannan siffa, shi Allah subhanahu wa ta'ala wannan wato danganta ɗaukaka gare shi ya zama to ba ma'ana, tunda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce ar-rahmanu alal arshistawa, mai rahama ya tabbata a saman al'arshi. Don haka shi Allah subhanahu wa ta'ala yana saman al'arshi. So ashe al'ihata ɗin ba ta zatinsa ba ne, domin da ta zatinsa ne da ba a nuna yana saman al'arshi ba. Idan mun yi tunani za mu gane akwai bambanci. Wa annal makhluqati dakhilun zatihi al-muqaddasa. Ibn Abil Izz al-Hanafi ya ce kar ka ɗauka halittun Allah suna cikin zatin Allah, tunda an ce Allah ya kewaye halittu. La, ba haka ba ne. Ya za mu yi mu gane bambanci? Wato an samu hadisin Abdullah bin Abbas. Wannan hadisin Abdullah bin al-Imam Ahmad ya ruwaito shi a Kitabus Sunna. Abdullah bin Abbas ya ce masamawatu sab'u wal arduna sab'u wa ma fihinna wa ma bainahunna fi yadir rahmani. Da sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu kaf, idan aka sa su a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala, illa ka khardalatin fi yadi ahadikum, face kamar ƙwayar komayya ce a ɗora ta a tafin hannun ɗayanku. Ƙwayar komayya a ɗauke ta a ɗora a tafin hannun ɗayanku, da sammai bakwai da ƙasai da duk abin da ke ciki, idan za a kwatanta da girman Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan ya zo cikin ƙarƙashin kimanta girman Allah, wanda ba laifi ba ne. Shi yasa Allah ke cewa wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Yana ma da kyau ka riƙa kimanta girman Allah, don zai sa ka ƙara jin tsoron Allah. Idan ka kimanta girman Allah, za ka ji tsoronsa. Maganar Abdullahi bin Abbas wato nassi ne wanda ya dace da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma aya ta Alƙur'ani. Abdullahi bin Abbas ya ce a haɗa sammai bakwai da ƙasai bakwai, idan aka sa su a hannun Allah, Kamar ƙwayar komayya ce a hannunka saboda girman zatin Allah subhanahu wa ta'ala. So kenan shi zatin Allah subhanahu wa ta'ala babu halittar da take jikinsa. La, shi zatin Allah subhanahu wa ta'ala wanda mu yi magana a kansa ƙarƙashin as-samadu, yana ƙarƙashin fassarar kalma ta as-samadu, shi sa ake ce ma Allah as-samadu, Allah wanda ya keɓanta baya, wato babu wata halitta da take zatinsa, zatin Allah a keɓe take. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ba a cewa halittu suna ainihin jikin zatinsa. Wa amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da haka kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya faɗa. To shine sai ya kawo misali da hadisin Abu Razin al-mashhur alladhi rawahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ru'yati rabbi. Akwai wani sahabi da ake kiransa Abu Razin, ya taɓa tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, kaifa yasa'una ya Rasulallah wa huwa wahidun wa nahnu jami'un? Ya aka yi a ce Allah ya isan mana, shi kuma Allah shi kaɗai ne, mu ko muna da yawa, a ce ya isan mana? Shi wannan Abu Razin ya tambayi manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sa'unabbi'uka bi misli zalika fi ala illa, zan baka misalin haka ta cikin halittun Allah kawai. Manzon Allah ya ce, hadhal kamar, ina ce kana ganin wata? Ya ce eh. Ayatun min ayatin lahi, halitta ce daga cikin halittun Allah. Kullukum yarahu mukhliyan bihi, duk ɗan adam da yake duniya in ya ɗaga ido zai ga wata ko, in ji manzon Allah. Duk duniya, duk yawan mu, idan kana banɗaki in ka ɗaga ido ka ga wata, ya ka ɗauka watan kai kaɗai yake abin da yake gani ko? Sai manzon Allah ya ce, wallahu akbaru min zalika, to shi ko Allah ya fi wata girma. Wa idh qad tabayyana annahu a'zamu wa akbaru min kulli shay'in. Idan aka ce Allah ya fi komai girma, kuma wannan hakika ne, dole ka tabbatar da zatin Allah ya fi komai girma. Wajibi ne musulmi ya tabbatar da wannan. Don haka Allah ya dinga ba da misalai a Ƙur'ani don ka riƙa tunawa, saboda ma kaɗan adam ya manta sai aka saƙa shi a cikin sallah. In za ka fara sallah, Allahu akbar, Allah mafi girma. Za ka yi ruku'u, Allahu akbar, Allah mafi girma. Wato tuna maka ake, ka ringa tunawa. Duk halitta da ka sani bata kai girman zatin Allah ba. Kana tuna ma kanka wannan duk ibada kowace rana. To wannan idan aka ce babu abin da ya kai Allah subhanahu wa ta'ala zatin Allah girma, kaga ya zam idan aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kewaye komai, wannan haka yake. Saboda duk abin da ke kusa da zatinsa misali zai zamanto wato tamfar ta ko'ina Allah ya mallake shi. Wanda wannan ya zo a suratu Zumar aya ta 67, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su kimanta girman Allah yanda ya cancanta a kimanta girman Allah ba. Sai Allah da kansa ya ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, duniyar gaba ɗayanta damƙa ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga ya dace da maganar Abdullahi bin Abbas, duniyar gaba ɗaya damƙa ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Was samawati matwiyatun bi yaminihi, sammai kuma ababen nadewa ne da damansa subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah kuma ɗaukaka ta tabbata ga Allah game da abin da mutane suke danganta mar. A littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 6, shafin 567, Ibn Taymiyya ya ce wallahu ta'ala muhitun bil makhluqati kulliha. Wajibi ne ka yadda da wannan, saboda abin da Allah ya faɗa kenan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba a cikin Alƙur'ani. Allah ya kewaye dukkan halittu, wannan haƙiƙa ne. Amma ihatatan taliqu bi jalalihi, kewayewar da ta dace da girmansa. Saboda haka kar ka suranta da irin tunaninka. Laisa ka mislihi shay'un, saboda ba abin da ke zama tamfar Allah subhanahu wa ta'ala bare ayi misali da shi. Fa inna samawati sab'a wal ardina fi yadihi asgaru min al-himsa fi yadi ahadina. Ya tabbatar da abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce domin sammai da ƙasa idan aka sa a hannun Allah, wanda Allah da kansa ya faɗa, al-ardu jami'an qabdatuhu, Duniyar gaba ɗayanta damƙa guda ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Damkar kar ka ɗauka irin taka. Shi yasa ma a hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce kamar ƙwayar komayya a tafin hannunka. Karka ɗauka halittar ma ta kai girman hannun Allah. La, halittar duniyar kaf ba ta kai girman hannun Allah subhanahu wa ta'ala ba. Duk halittun da Allah Tabaraka wa ta'ala yi, wannan aya ce ta Alƙur'ani, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. So kaga kenan ba a kwatanta halittun Allah da zatin Allah, girman ba zai yiwu ba. Kwatanta girman ba zai yiwu ba. Don haka ya ce wajibi ne ka gaskanta cewa Allah ya kewayi komai da zatinsa. Wannan tabbas haka ya zo cikin Alƙur'ani. Faqad sabata fi ma rawahu al-Imam Muslim fi kitab adh-dhikri wa du'a. Ya ba da misali da wata addu'a da aka samu daga Abu Huraira, wanda yana Sahihu Muslim, hadisi na 2713. Hadisin Abu Huraira, mun sha karanta wannan addu'a, amma hakika wannan hadisin yana da wani ilimi a ɓoye, wanda Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya amuruna idza akhadha ahaduna mabja'ahu. Manzo Allah yana mana umarni mu sahabbai, lokacin da ka zo ka zauna kan gado, kaga ba a ce sai za ka yi bacci, ka ji alamar bacci zai kama ka sannan ka yi wannan addu'a ba. La, da ka zauna a kan gado ya kamata ka yi addu'a. To mutum sai ya ce Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabba kulli shay'in, faliqal habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injili wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi, anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un, iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ga sahabbai, in mutum ya tafi duk sa'ilin da zaka kwanta kai wannan. Ba mamaki ba ma kulawa da shi, shi yasa ba shi yake taruwa a kanmu. Dan duk sa'ilin da zaka kwanta yi addu'an nan, hankalinka ya bi lafuzzan da yaƙini da gaskantawa da ikon Allah, komi yawan bashi Allah zai biya maka. Don addu'ar dama ƙarshen ta kenan. Manzo Allah ya ce idan ka zo kwanciya, Allahumma rabbas samawati, ya Allah mai halittan sammai, wa rabbal ardi, kuma kai ne mahaliccin ƙasa mai kulawa da su, wa rabbal arshil azim, Allah kai ne mai kulawa da al'arshi mai girma, rabbana, Allah kai kake kulawa da mu, wa rabba kulli shay'in, kuma Allah kai ne mai kulawa da dukkan komai. Falikal habbi wan nawa, Allah kai kake tsage ƙwayar hatsi da ƙwayan ɗan ice, domin in banda Allah babu mai tsagewa. Kai manomi zuwa kawai kake binnewa ko, Allah kuma shi yake tsaga shi. Allahumma wa munzilat taurati, Allah kai ne mai saukar da attaura, wal injil, kai ka saukar da injil, wal furqan, Allah kai ne ka saukar da al furqan, wato alqur'ani kenan. A'udhu bika, kamar mutum yana tawassuli da wannan siffa na Allah na saukar da attaura da injil da alqur'an, ina neman tsarinka min sharri kulli shay'in, ina neman tsarinka game da sharrin dukkan komai. Duk sa'ilin da za ka kwanta fa ka roki Allah, Allah ina neman tsarinka, ina neman tsaronka game da sharrin komai. Anta akhidhun bi nasiyatihi, in dai kai kake riko wato ainihin gudanar da wannan abin. Babu wani abin da baya ƙarƙashin gudanarwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka a ƙarshen addu'anka sai kai yabo ga Allah, Allahumma antal awwalu, ya Allah kai ne na farko, falaysa qablaka shay'un, babu wani abu kafin kai, wa antal akhir, kuma kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay'un, babu wani abu a bayanka, wa anta zahiru, kai ne bayyane, falaysa fawqaka shay'un, babu abin da ke sama da kai, wa antal batin, kai ne a ɓoye, falaysa dunaka shay'un, babu abin da ya zamanto yake ɓuya gare ka. Ikdi anna daina, Allah ka biya mana bashi, wa aghnina min alfaqri, Allah ka wadata mu game da talauci. Wato akwai ilimin da yake ɓoye ƙarƙashin wannan hadisi. Wani ilimi ne yake ɓoye a ƙarƙashin wannan hadisi? A ƙarshen addu'an ka ce anta zahiru, Falaisa fawqaka shay'un. Allah kai ne a bayyane, babu abin da ke sama da kai. Wato ma'anarsa kai ne mai ɗaukaka, ba abin da ya samu ɗaukaka a sama da kai. Shine anta zahiru. Domin idan ka ce a zahiru, wanda yana cikin bayanin Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 5, shafin 244, wannan dummina ma'anar ali. Ka koma Alqur'ani a Suratul Kahfi aya ta 97, lokacin da aka gina katanga wanda ya tsare Yajuju wa Majuju, mai Zulkarnaini ya ce? Famasta'u an yadhharuhu, famasta'u an yadhharuhu, ba su samu iya hawansa ba. Kaga saman shi, wato saman wannan katangan, Yajuju wa Majuju ba za su iya ƙetare shi ba. Saboda haka kalma ta azharu tana ɗaukan ma'anar ɗaukaka da Larabci. Don haka idan aka ce anta zahiru, kai ne mai ɗaukaka, sai aka ce falaisa fauqaka shay'un, babu abin da ke sama da kai. Kaga ya tabbata kenan ma'anar az-zahiru, ma'ana a nan ɗaukaka ce. Don haka idan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta zahiru falaisa fawqaka shay'un, fa asbata adh-dhuhura wa ja'ala mujiba adh-dhuhuri annahu laysa fawqahu shay'un. Babu abin da ke sama da Allah. Saboda haka kiran Allah az-zahiru da kiran Allah al'a'ala ma'anarsu guda ne. Kamar a ce antal a'ala falaisa fawqaka shay'un, Allah kai ne mafi ɗaukaka, babu abin da ke sama da kai. To amma da aka zo maganar antal batinu, kai ne a ɓoye, babu abin da ke ɓuya gare ka, saboda a nuna maka Allah baya ƙasa da kai, ba a ce wato antas safilu ba. Amma an tabbatar da Allah yana sama, babu abin da ke sama da shi, amma ba a nuna Allah yana ƙasa ba, saboda ƙasƙanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi masalul a'la, misali mafi ɗaukaka ana danganta shi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Maimakon a ce antal batinu ay antal asfalu, Annabi faɗi wannan ba, sai ce antal batinu falaysa dunaka shay'un, wanda kaga fihi ma ma'ana, ya'ani ma'anan akhar kal uluwi fi dhuhur, fa innahu subhanahu wa ta'ala la yusafu bis sufuli. Don haka in ka dubi Alkur'ani zuwa ga hadisan manzon Allah, zaka ga ana danganta ɗaukaka ga Allah kai tsaye, amma babu inda zaka samu hujjan ƙasƙanci ga Allah cikin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Saboda idan aka danganta ƙasƙanci ga Allah, kamar an saba ma ayar da Allah Maɗaukaki yake faɗa, walillahi masalul a'la, walillahi masalul a'la, misali mafi ɗaukaka yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya yi magana akan wannan hadisin a littafin Sharhu Hadisin Nuzul, yana shafin 190 zuwa 191. Haka ma littafinsa Bayanu Talbisul Jahamiyya fi Ta'sisi Bid'ahimul Kalamiyya, mujallal na 4, shafin 37. Wa annahu laysa dunahu shay'un fala yakunu a'zama butunan minhu. Idan aka ce Allah kai ne a ɓoye, ba abin da ke ɓuya gare ka, wato ba abin da zai ɓuya har ya gagari Allah Tabaraka wa ta'ala. Haisu batana min aljihati al-ukhra min al-ibad, wal butun yakunu bi itibari al-jiha allati laysat zahira, wa lihadha lam yaqul wa anta as-safilu. Haka ya zo cikin Sharh al-Aqidah al-Wasitiyya, yana shafi na 122. Fa hadha tafsirun wadihun jami'un yadullu ala kamali azamatihi subhanahu. Wato wannan hadisin sai ya zamanto yana cikin hadisai da suke bayyana girman Allah, suke tabbatar mana siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Domin farkon addu'an, lokacin da kake yabo ga Allah, kace Allahumma antal awwalu, ya Allah kai ne na farko, sannan ka ce wa antal akhiru, kuma kai ne na ƙarshe. Kaga idan ana maganar lokaci, lokaci bai gabaci Allah ba. Sannan idan aka taho ta wajen zati fa, sai aka ce ai ba abin da girmansa ya kai Allah. Wato wannan hadisin kamar kana tunatar ma kanka ne a kowane dare, babu abin da ya zatin Allah girma. Don haka yasa kake cewa anta zahiru falaysa fawqaka shay'un, Allah kai ne mai ɗaukaka wanda ba abin da ke sama da kai. Kaga wannan kana Ba da misali makanka ne game da girman zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka zo ta wajen lokaci fa, lokaci ba shi da tasiri ga Allah. Lokaci yana tasiri ga halittu ne. Shi yasa aka ce antal awwalu, Allah kai ne na farko kafin komai. Kai ne na farko kafin komai. Kaga lokaci bai da tasiri wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma aka ce antal akhiru, Allah kai ne na ƙarshe. Allah ya ƙarfafa mana imani. Wato wannan yana cikin bayanai da waɗannan manyan malamai suka yi, sun yi sharhi game da wato ihatatullah, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kewaye halittunsa, da Ibn Taymiyya da kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Mukhtasar Sawa'iq al-Mursala a juz'i na 2 shafin 395 ya ce fa innahu qad dalla al-aqlu wal fitra wa jami'u kutubi samawiyya. Hankalinka ma ya nuna maka, halittar ma ta nuna maka, duka littafin da Allah ya saukar daga sama, at-Taura, Injil, al-Qur'an, sun tabbatar mana anna Allah ta'ala alin ala khalqihi. Allah Maɗaukaki yana ɗaukaka saman halittunsa, fauka jami'il makhluqati. Allah yana sama da dukkan halittunsa. Wa huwa mustawin ala arshihi, Allah mai tabbata ne a saman al'arshinsa. Wa arshuhu fawqa samawati kulliha, al'arshin Allah kuma yana saman sammai gaba ɗayansu. Fa huwa subhanahu muhitun bil alami kulliha, saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala mai kewaye dukkan halittu ne. Fa aina ma wallal abdu fa inna Allah mustaqbiluhu, duk ta inda bawa ya juya zai tarar da Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan ma ya zo cikin Suratul Baqara aya ta 115, walillahi al-mashriqu wal maghribu fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Kaga wannan baya ma buƙatar wata fassara mai tsawo. Fa aina ma tuwallu, Allah madaukake ce gabas da yamma dun nashi ne, duk inda kuka juya kuna tarar da fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala saboda girman zatinsa. Inna Allah wasi'un alim, Allah mai yalwatawa ne, Allah masani ne. Wanda wannan shike nuna cewa wato Allah subhanahu wa ta'ala yana kewaye da halittunsa. Wannan kewaye da halittunsa baya sa a siffanta Allah da cewa yana ƙasa ko yana ko'ina. Bil Izil Hanafi ya ce annabi ya ba da misali, Abdullahi bin Abbas ya ba da misali wato da halittun Allah gaba ɗaya ba su wuce kamar ƙwayar komayya a hannun Allah, wanda shi kansa Allah ya faɗa mana a Suratu Fatir. To a nan idan aka ce halitta Allah ya damƙi ƙasa, wato duniyar gaba ɗaya tana hannunsa. Idan ka yi gabas ina me za ka taras? Za ka tarar da zatin Allah. In ka yi yamma fa za ka tarar da zatin Allah. In ka yi sama za ka tarar da zatin Allah. Amma ƙasanka ba zatin Allah ba ne, saboda ai hannun Allah aka ce, ba zatin Allah shi kansa ba. Kaga ana misali ne da halittun duniyan gaba ɗayansu, ba a danganta su ga zatin Allah sai dai hannun Allah. Saboda haka har yanzu dai Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama, ba a danganta shi da ƙasa, saboda ba a danganta halittun da zatin nashi ba sai dai da hannunsa, wanda mun sani hannu yana cikin siffofin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba da misali, bai ba da misali da zatin Allah gaba ɗayansa ba, sai dai aka ba da misali da hannun Allah. So idan aka ce Allah ya kewaye komai, kaga kenan ba asalin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda zaka suranta ta ko ina yana nan, yana ƙasanka, yana saman ka la. Shi abin da Allah ya ba da misali da shi da wato halittu gaba ɗayansu, ya ba da misali da hannunsa. Kuma haka Abdullahi bin Abbas shi ma ya ba da misali da wannan hannunsa. In ka dubi fassaran da magabata suka yi makalma ta almuhit, zaka ga ba ta wuce wannan fassara da muka gabatar. Illa dai mafi yawa ba sa danganta kewayewar Allah ga halittu ta zati, suna tsayar da kewayewar Allah ga halittu ta iliminsa da ƙuduransa da jinsa da ganinsa, ba wai da ainihin zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wanda wannan ya zo cikin kitabu Ishtiqaqi Asma'illahi subhanahu wa ta'ala, yana shafi na 46. Malamin ya ba da misali. Hakanan in ka dubi tafsirin al-Imam Tabari, Suratu Fussilat, inna Allah bi kulli shay'in mimma khalaqa muhitun ilman bi jami'ihi. Idan aka ce Allah ya kewaye dukkan halittu To ka danganta ta ilimin Allah da ƙuduran Allah. La ya'zubu anhu ilmu shay'in minhu aradahu fayafutuhu. Babu wani abin da ilimin Allah bai isa gare shi ba. Walakin al-muqtadir alaihi al-alim bi makanihi. Kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Talaq, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah maɗaukaki ya ce Allah shi ya halicci sammai bakwai, haka nan ƙasa adadin su kamar haka, wato ƙasa bakwai. Sannan umarninsa yana sauka, ya tanazzalul amru bainahunna, umarnin Allah yana sassauka a tsakanin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Lita'lamu, dan ku sani, anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma ilimin Allah ya kewaye dukkan komai. Wato alima kulli shay'in ala haqiqatihi, Allah ya san haƙiƙanin komai, babu wani abin da yake buya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Nuniya, mujallal nabi, shafin 215, ya ce wa huwa al-alimu ahata ilman billazi fil kawn min sirrin wa min i'lani, wa bi kulli shay'in ilmuhu subhanahu fa huwa al-muhit wa laysa dha nisyani, wa kadhaka ya'lamu ma yakunu gadan wa ma qad kana wal mawjud fi zal'ani, wa kadhaka amrun lam yakun law kana kayfa yakunu dhaka al-amru za imkani. Yana magana akan ihatatullah, Allah ya kewaye komai. Yace ta sashin ilimi ba ka buya ga Allah, ta sashin iko ba abin da ya gagari Allah, ta sashin gani Allah yana ganin komai, ta sashin ji Allah yana jin duk abin da ke aukuwa. Saboda haka wato Allah subhanahu wa ta'ala ba yadda za a yi ɗan adam ya gagare shi. Mafi dacewa gare ka shine ka ji tsoron Allah kafin ƙarshen rayuwa. Allah ka samu iya jin tsoronka. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, ka kyauta ƙarshen mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.